Wannan wani mukami ne ɓoyayye mafi tasiri a cikin mukaman Annabi Muhammadu, shine ash-shari'. Ma'ana ash-shari'u, kowane annabi Allah yakan turo shi da iya zartar da saƙon da aka turo shi da shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda Allah da ya halicce ka yana ma wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne, in ka ga dama kai daidai laifinka, an kai ba daidai ba laifinka. To haka da Allah ya turo manzon Allah kuma ya bashi dama, in ka ga dama kai kaza na yadda, in ka ga dama ka ce kar ai kaza ban yadda ba. Shi yasa Allah yake ce masa litahkuma bainan nasi bima arakallah. Ra'ayinka ma annabi addini ne. Amma ban da haka a nan fice laula an ashukka ala ummati, ba dan kar ni in nace wajibi ba ne al'umma na su shiga wahala da nace. Ka ji saƙon kenan. Ka ga maganan ka kai yanzu in duk duniya yanzu muka haɗu, duk musulman duniya yau ya haɗu, mu ce duk wanda bai yi aswaki ba alula bai da alula. To akuya ma in ta tashi ta yi alula ba aswaki ta yi alula. Sai da me yasa maganan mu banza bai da amfani, ko Allah zai karɓa, ko za a rubuta a littafin musulunci? Babu. Amma shi abin da Allah ya ce masa shine in dai ka ce na yadda. Shi sa Allah ke ce wa in tudi'uhu tahtadu. Wata rana lokacin manzo Allah yana nuna aikin hajji, ana bin shi yana cewa nan kaza ne, nan kaza ne, nan kaza ne. Kawai sai wani ya dago wani yaro, sai ya ce ya Rasulullahi, ali hadha hajjun? Annabi yanzu wannan yana da aikin hajji? Manzo Allah ya ce na'am, yana da shi. Aka ce wata ma ta dago, kowa da abin da ke tambayan annabi. Kawai sai wani ya ce ya Rasulullahi, annabi ya yi khutba ya ce wannan hajjin Allah ya fardanta ma duk wanda yake da wadata a cikin ku. Ya ce ya Rasulullahi, a fi kulli amin da kace hajji farilla ne ga mai wadata, duk shekara ne wajibi duk mai wadata sai ya je? Manzo Allah sai ya kauda kai. Ya sake dawowa ya tambaya annabi, a fi kulli amin ya Rasulullah? Annabi na tambaye ka, duk shekara duk wanda yake da wadata sai ya je? Annabi ya shiru. Na uku da tambaya annabi ya ce law qultu na'am lawajabat. Annabi ya ce ka tambaye ni na kau da kai, ka tambaye ni na kau da kai. Ya ce wallahi da na ce eh da yanzu ta zama wajibi. Da na ce maka eh da ta zama wajibi. Kaga wannan shi kadai Allah ya ma wannan a cikin annabawa. Kaga in wani annabi ne sai ya ce a'a, ni sai abin nan he an turo mun da wahayi yanzu, saƙon ya zo daga Jibrilu, amma Allah ya masa yadda shi faɗinsa faɗin Allah ne, yardansa yardan Allah ne, amincewansa amincewan Allah ne. Amma tun da ban faɗa haka ba shine bata wajaba ba. Amma da duk musulmi in ya kai yana da kuɗin da zai je aikin haji bai je ba a shekarar ya mutu, sunan shi fasiki. Duk musulmi in yana da wadatar da zai je aikin haji ya mutu bai je ba, da annabi ya ce eh, ko ka je so 80 shekaran ƙarshe kuma kana da wadata sai baka je ba, to ka mutu sunan ka fasiki. Amma albarkacin cewa manzon Allah yana zaba mana abu mai sauƙi, annabi sai bai ce eh ba, sai ya batta, sai ce kawai law qultu na'am la wajabat. Anan malamai sun yi magana aswaki a musulunci ya daga cikin abubuwa wanda suke da falala, wanda har ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi da kansa annabi yake cewa na yi kwaɗayinsa wa al'umma na duk alwala ma ina ma da ce sun yi aswaki, duk alwala ina ma a ce al'umma ta sun yi aswaki. Wannan yasa aswaki yake da daraja a musulunci.